A masu kallon mu, kamar yadda kila a kwana biyu kun ga mun ɗora labarin wannan baiwar Allah wadda take fama da matsala a cikinta, wadda yanzu haka a mijinta ya makance sanadiyar wani ibtila'i da ya faɗa masa na bugewar mota da ta mai lokacin da je neman abinci a kudancin Najeriya, wanda yanzu haka tana zaune a asibiti, ta sai ta nan daga cikinta nan kashi ke hita, saboda tun lokacin da ta haihu ta samu matsala ga cikin, an mata aiki, ana son ya aikin wurin babu halin da za a aikin. Wanda mun ɗora labarin ta a kafan mu ta Mai Biredi TV da sunan al'umma a shigo domin ganin cewa an taimaka mata a yi wannan aiki. Wanda alhamdulillah an ɗan samu wasu sun turo daga mai 1,000, 2,000, 3,000 da dai sauransu domin a samu a kan wannan baiwar Allah a mata aikin da za a mata. To sai dai ko da mun ka zo an samu cewa asibitin sun sallame ta da niyyar sai da sunan wata guda a je a dawo, saboda babu kuɗin da za a aikin. Wanda daga jin haka bayan mun dawo sai wani bawan Allah wanda ba san suna ne ba ya turo shugaban hukumar Hizba na jihar Zamfara, Malam Umar Hassan, wanda kira mu akan cewa ina baiwar Allah take, domin akwai wani bawan Allah da ya yi alƙawalin cewa zai ɗauki nauyin aikin ko kuma zai abin da ya dace. Wanda alhamdulillah tun a lokacin hatta kai a ƙauyen su mun ka tura wakilin mu a nan, an ka bashi kuɗin mota na zuwa da na dawowa, ya je ƙauyen ya zo da ita. Wanda a halin yanzu gata an zo da ita a cikin garin Gusau a wannan gida nasu, wanda za mu je daga bakin shi shugaban wannan hukuma kuma wakilin wanda ya turo shi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa musulmi, kamar yadda kuka ji bayani, ni ma na samu wannan matsala ta wannan rashin lafiya ta wannan baiwa Allah a kafar sadarwa ta Mai Biredi. To sai gashi wasu bayan Allah sun kira ni cewa da Allah suna so su taimaka domin su ga cewa an yi mata aiki ta samu lafiya, kuma su ba su san kowa ba in ba ni ba. Da Allah suna so in je in tabbatar, kuma in son samu ne suna so su ga hoton a hotona a lokacin da na ziyarce ta. To shi yasa muka ce to bari a yi wannan bidiyo, wanda gashi kuna ga ta nan zaune ba ta da lafiya, kuma kuna jin sauti na, wanda bidiyon mun yi shi a yau ɗin nan sha ainihin uku ga watan 12 miladiya 2023, ranar Laraba, da misalin ƙarfe 7 da minti 20 na ainihin yamma. Don haka tabbas wannan baiwa Allah tana buƙatar gudunmawa, kuma wannan abu da gaske ne, domin gashi na zo na gani. Don hakan ga in Allah yadda mun san cewa za ku ba da gudunmawa kamar yadda kuka ce. To Allah maɗaukin sarki ya bata lafiya, kuma zan so ta ɗan yi magana su ji ko yaya ne, su tabbatar da cewa lalle muna tare da ita. Assalamu alaikum. Ni a sunanki?
Sunana Sadiya.
Sadiya, wannan rashin lafiyar sanadin menene?
Na haihu cikin ya kumbure.
To yanzu an gano matsalar, aiki ne za a yi ko?
Eh.
To kun ji, insha Allahu ta yi magana da bakinta. Muna addu'a Allah ya baki lafiya, kuma insha Allahu za ki samu sauƙi, kuma za su yi abin da ya kamata kamar yadda suka ainihin ambata. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A kamar yadda mun ka ji jawabi kenan daga shugaban hukumar Hizba na jihar Zamfara, a Malam Umar Hassan, wanda ya taso takanas ta Kano duk da ɗawainiyar ayyukan da aka gare shi a gaba ne ya zo domin yin wannan aiki na lada. Wannan baiwar Allah, baya ga wannan aiki da za a mata, a ɗanɗanta yana cikin wani saboda babu ruwan mama wanda za a shayar da shi ya, wanda dole sai a rinka sau mai madara tana ne yana ana bashi, kasancewar ɗan watanni, ina ganin wata ne 3 ko 2, wata ne na wata ne 3, wanda akwai ɗawainiya da yawa wanda za a yi da suwa. Muna fatan Allah ya saka da alheri ga waɗannan bayan Allah da kuma waɗannan taimaka a baya ɗin. Insha Allahu wannan bayan Allah, in Allah da zuwa gobe ma za a kai ta asibiti kamar yadda waɗannan bayan Allah sun ka nema. Allah saka da alheri, Allah saka da alheri.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.